Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So a previous classes namu da muke under Maths 103, muna magana akan differentiation. So mun yi wasu rules kamar product rule, quotient rule da sauran rules. So yau muna so mu yi chain rule. Wato chain rule shi ma yana da nashi formula din kamar yadda sauran suke da shi. Formula nashi shine dy dx is equals to dy du times du dx. Wannan shine formula na chain rule. So za mu use nashi mu solve waɗannan questions ɗin. So idan muka fara da na farko, aka ce y is equals to 2x plus 7 raised to the power of 5. So abin da ya kamata mu fara yi, abin da yake cikin bracket ɗin nan za ka mai da shi u. Wato sai ka ce let u to be equals to abin da yake cikin bracket ɗin nan, 2x plus 7. So idan wannan u ne, therefore yanzu y will be equals to, yanzu ga baki ɗaya abin da yake cikin bracket ɗin nan ya zama u raised to power 5 kenan. Tunda ka canza duk abin da yake ciki yanzu ya zama u, kaga sai ka sa u maimakon wannan raised to power 5. So yanzu kaga a nan za mu samu du dx, a nan kuma za mu samu dy du. So kaga yanzu nan idan muka yi differentiating nashi, du dx will be equals to, kaga 2 times 1 zai ba mu 2, sai x ɗin mu raised to power 1 minus 1, power ɗin nan gurin 1 ne, kaga sai ka yi minus 1 kuma a power. Kaga yanzu 2 times 1 muna da 2x, sai nan ka yi 1 minus 1 plus, sannan kuma wannan constant dama 0 ne, so in kai plus 0 ma still zaka dawo ya zama 0 ne, so ba sai ka yi shi ba. So du dx is equals to, kaga nan yanzu muna da x raised to the power of 1 minus 1, kaga 0 ne, sannan anything raised to power 0 kuma 1 ne, so 2 times 1 kenan, which is 2. So shine sannan nan dy du shi kuma kaga nan 5 times wannan 1 din, muna da 5 u raised to the power of nan 5 minus 1 kenan. So kaga kenan dy du is equals to 5 u raised to the power of 5 minus 1, kaga muna da 4. So yanzu sai mu yi multiplying nasu kamar yadda yake a cikin formula. Therefore dy dx is equals to, kaga dy du times du dx which is equals to, kaga dy dx is equals to, wane ne dy du namu? Gashi nan 5 u raised to the power of 4 times du dx kuma gashi nan shine 2. So kaga kenan zai ba mu 5 times 2, muna da 10 u raised to the power of 4. So amma kuma wannan u din kar ku manta ka canza shi a nan gurin u, wannan 2x plus 7 din ne ka mai da shi u. So yanzu za mu saka asalin value mu 2x plus 7, sai ka ce raised to the power of 4. So wannan shine asalin value namu na wannan differentiation din. So bari mu solve second question din. Number 2, aka ce y is equals to the square root of 6 minus 5x squared. So wannan yanzu kaga zaka ce zaka iya wannan root din yanzu mu canza shi ya zama half. So y is equals to 6 minus 5x squared raised to the power of half. So kaga yanzu sai ka ce let u equals to abin da yake cikin bracket ɗin nan, kaga 6 minus 5x squared kenan. So therefore your y is equals to u raised to the power of half kenan. Kaga yanzu sai kai du dx, kai dy du. So du dx is equals to, zaka differentiating wannan, kaga constant kan ya zama 0. So nan muna da minus 5 times 2, which is minus 10 x raised to the power of wannan power din za mu yi minus 1, kaga muna da 2 minus 1 kenan. So which is equals to minus 10x, kaga 2 minus 1 is 1, so minus 10x kenan. So nan kuma dy du is equals to, kaga nan half times wannan 1 din, muna da half u raised to the power of, sannan shi kansa half din sai kai minus 1. So wannan kaga kenan za ka yi LCM. So dy du is equals to half u raised to the power of, idan kai LCM ko kuma kai cross multiply, 1 times wannan 1 din zai ba mu 1, 2 times minus 1 ɗin nan zai ba mu minus 2, all over LCM ɗinka, which is 2. So kaga kenan kana da half u raised to the power of 1 minus 2, kaga kana da minus 1 over 2. So wannan shine dy du naka, sai ka sa a cikin formula namu na chain rule. So dy dx is equals to Wanne ne dy du namu? Gashi nan, half u raised to the power of minus 1 over 2 times du dx namu, which is minus 10x. So therefore dy dx is equals to, yanzu wannan half din is the same thing as ka ce u raised to the power of minus half all over 2, tunda 1 times this will give you u raised to the power of minus half, sai ka sa all over 2 times 10 minus 10x. So yanzu this times this, kaga zai ba mu minus 10x, sannan open bracket u raised to the power of minus half all over 2, which is equals to minus 10x. Wannan yanzu u raised to the power of minus half, wannan u din kar ku manta mun canza shi ne a matsayin 6 minus 5x squared. To sai mu saka value namu, 6 minus 5x squared raised to the power of minus half all over 2. Amma fa kar ku manta, wannan za mu iya canza shi, wannan za mu iya canza shi tunda half kun san square root ne, so za mu iya canza shi, which is equal to minus 10x. Yanzu wannan idan ka buɗe bracket ɗin zai zama to wannan minus half, idan ka ce by law of indices 1 over square root of 6 minus 5x squared, kaga shine wannan raised to the power of minus half ɗin kenan. Idan ka ce 1 over this, kaga ka cire wannan minus ɗin kenan, ya zama 1 over, sannan kuma half ɗin nan kar ku manta square root ne, shi yasa muka sa shi a cikin root, 6 minus 5x squared all over 2. Sannan kuma still wannan 2 here is 1, 2 here is 5, za mu iya reducing nashi, so it will be equals to minus 5x open bracket, sannan kuma za ka iya multiplying ɗin sama, minus 5x times wannan 1 ɗin, kaga ya ba da minus 5x a sama all over square root of 6 minus 5x squared. So wannan shine final answer namu. Bayan ka yi reducing, kaga minus 5x times 1 zai baka minus 5x all over wannan root ɗin naka. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗin ba, ku yi, sannan ku share. Mun gode.